Assalamu alaikum masu dakon, barkamu da sake saduwa da ku a littafin da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta. Yau mun ce za mu tashi ne a kashi na 82, inda suka ya kyalkyale da dariya haka har suka isa gida. Abdullahi yana yi masa dariya har dare, yana cikin damuwa, yana son Khairiyya amma zai iya haƙura da ita in dai ba za su yi masa haƙuri a ga Momi ba. Yana ji a jikin shi cewa Momi tana raye kuma za ta dawo. Ya za a yi ya yi aure ba a ganta ba? Yanzu ma babu wanda zai gaya wa a je a yi magana, balle Abba ya ce a yi bikin, ba zai ma fara ba. Bai saba zuwa gida duk sati ba, amma da yake Baffa ya sanar musu cewa ranar Asabar Madu zai koma gida, sai ya ji yana so shi ma ya je. Don haka ranar Juma'a yana tashi daga aiki ya wuce airport sai Kano. Babu kowa a gidan lokacin da ya shiga. Su Khalifa daga masallaci gidan Anti Shafa suka wuce. Shi kuwa Salim dama suna kasuwa tare da Abba. Makullin shi ya sa ya buɗe ƙofar ya shiga. Haka kawai ya ji yana son shiga ɗakin Momi, don haka ya buɗe ƙofar ya shiga, ya zauna a gefen gadonta. Ina Momi? Yau wajen kwana 30 kenan, duk inda suke tunanin za a ganta sun duba ba a same ta ba. Gidajen rediyo da talabijin, ofishin 'yan sanda duk sun je, amma shiru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi, ina kika shiga? Ya faɗa a fili, sai dai ya ɗauki tsawon lokaci yana zaune a ɗakin, ko tunani ma ya kasa. Haka ya haƙura ya taso ya fito daga ɗakin. Jimawa kaɗan su Auta suka dawo, suka zauna nan suna hirarrakinsu. Sauda bata ma san Baba ya dawo ba, da yake ba da mota ya zo ba, har sai da Abba ya dawo yake gaya mata. Tunda daddare ya gama magana da Baba akan idan sun tashi su je su taho da Madu, don shi ba zai je ba. Haka kuwa suka yi. Wajen ƙarfe 8 suka shirya dukkansu suka tafi. Ko da suka je can sai da Baffa ya sa su a gaba da nasiha, ya ƙara tunasar da su hanyoyin da za su tsare kansu, sannan suka yi sallama da shi suka tafi har Madin. Suna isa gidan ya shiga wanka. Ko da ya fito a ɗakin babu kowa, sai Ahmad ya dube shi ya ce, Baffa da Malam sun haɗa baki sun ƙi gaya mana waye ya turo min aljanu. Ahmad yana daga kwance ya ce, ba waye ba, wace ce? Ya juyo ya dubi Ahmad ɗin. Au, mace ce? Eh mana, ai tun aljanin yana jikinka da Malam ya tambaye shi wa ya turo shi, ya ce bai santa ba, amma sarkinsu ya santa, shi ne ya turo shi. Lallai. Ya ci gaba da shirinsa. Sai bayan ya sa riga sannan ya sake duban Ahmad ya ce, mace ɗaya nake zargi, wannan matar ta Abba. Ka dai ji, ka dai ji ai mai Baffa ya ce, shi da Malam ɗin duk sun ce a bar zancen. Ai an bar shi, amma idan halin mutum ne za a kama shi yana yi, za ta gane kuranta. Kai ni na ma tabbatar ita ce, ba wani zargi ba. Ko ni ma haka na ce, amma dai tunda an ce a bar zancen to ka bar shi kawai. Shiru kawai ya yi, ya gama shiryawa sannan ya fito falon ya zauna wajen su Baba Ƙarami. A shirye ya fito ya same su a falo ita da Zulaiha da yaran. Bayan ya amsa gaisuwar Zulaiha yana yi wa yara wasa, ya dube ta ya ce, Madu bai shigo ba? Dukkansu suka dube shi da mamaki. Sauda ta ce, Madu kuma, ko ka manta yana asibiti ne? Oh, ashe fa ban gaya miki an sallame shi ɗazu ɗazu ba. Da su Baba suka fita shi suka je suka ɗauko fa. Ta gyara zama, mamakinta ya ƙaru, da ƙyar ta buɗe baki ta ce, Allah ya sawwaƙe. Ya wuce ya nufi ƙofa suna yi masa a dawo lafiya. Yana ficewa ta tashi ta shige ɗakinta, wato saboda tsabar wulaƙanci bata ma isa a gaya mata an sallame shi ba, sai dai kawai a fito ana tambayar ta ina yake. To ya aka yi ya dawo? Ita fa ba haka suka yi da kaka ba. Yanda ya fita gidan nan bata taɓa sa ran zai dawo ba, amma gashi yana gaya mata wai har ma ya dawo bata sani ba.
Har ta ɗauki wayarta za ta kirawo kaka, sai ta canza shawara, tunda gobe Lahadi in ya dawo za ta tambaye shi, in ya so ita da yara sai su je su yini gidan Umman a yi maganar a zaune. Ta jefa wayar kan gado, ta yi sauri ta fito daga ɗakin, ta wuce yaran, ta tsaya a bakin taga ko za ta hango shi in zai raka Abban mota. Shi kuwa Abba yana shiga falon Momi ya gansu gaba ɗaya suna ta hira da dariya, don haka shi ma sai kawai ya ja kujerar dining table ya zauna, shi ma aka yi hirar da shi. Jimawa kaɗan ya duba Salim ya ce, "Tashi mu tafi Salim, kada rana ta yi mana." Madu ya yi sauri ya ce, "Abba, ai da ni za mu tafi." "Au, ba za ka ƙara hutawa ba ko ka kwana biyu?" "Haba Abba, wallahi na gaji da hutun nan, mu je kawai, in na ajiye ka sai na je makaranta na kwafo timetable na na dawo." Abba ya yi dariya jin daɗi ya ce, "To ai sai mu tafi duka. Kaga shi Salim sai ya zauna mana a shagon kwamfuta tunda na ga shi yana son shan AC." Dukkansu suka ƙyalƙyale da dariya, sannan suka miƙe suka fice. Tana nan a bakin taga tana jiran fitowarsu. Abban ne a gaba da Salim da Madu suna biye da shi. Suna ƙarasowa kusa da motar wadda Bala ya gama wankewa, Abban ya dube su ya ce, "Na manta, bari na ɗauko takardu a ɗaki." Ya juya ya koma ɗakinsa na wajen Momi. Abban yana wucewa Madu ya zo gaban mota ya zauna daga kan boot. Ya san tana nan a bakin taga, don haka ya zauna ta gan shi sosai. Bala da yake cikin ɗakin shi ya fito ya ƙaraso wajen da sauri yana faɗin, "Bari na zo na kwashi gaisuwa na wajena." Madu ya miƙa masa hannu yana faɗin, "Malam Bala namu na Najeriya, na wajena ni kaɗai, Allah ya ƙara ya kare ka, ya sa hankalinka haskenka ya kashe idon maƙiya na wajena, ka yi taka ka yi ta rago dakalin majina a hauka a zame, ka hau mutum ka zauna daidai. Idan Alhaji babu yadda za su yi da kai, ɗan Alhaji babu yadda za su yi da kai na wajena ni kaɗai." Ya zaro gudan ₦1,000 ya ce, "Gashi ka sai alawa Malam Bala." Dama haka yake jira. Nan da nan ya karɓa ya miƙe ya ɗaga ₦1,000 yana faɗin, "Allahu akbar, yaushe rabon da a yi min kyautar ₦1,000 da farar safiya. Allah ya kare gabanka da bayanka na wajena. Nan gani nan bari sadakin mayya." Nan Abba ya fito ya juya wajen Abba kuma ya zube, "Alhajin Allah, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana." "Amin Malam Bala," Abba ya amsa ya zagaya ya shige gaban mota. Salim da yake tsaye a jikin ƙofar motar ya buɗe ƙofar baya ya shige. Bala ya dawo ta ɓangaren Salim ya ce, "Ɗan gidan Hajiya, a dawo lafiya. Allah ya kau da idon maƙiya. Idan ka dawo ka bani na cefane. Ni ba zan baka ko 100 ba, na wajenka ya baka." Ya ruga ya buɗe gate suka fice, Abba yana musu dariya. Ta ja tsaki ta juya ta koma ɗaki. Zulaiha ta bi ƙofar ɗakin da kallo, a ranta ta ce, "Ikon Allah, me aka yi a wajen ne?" Ta dai jiyo kakacin Bala, kuma idan dai wannan ne, duk wanda ya san shi ya san in dai yana son kuɗi haka yake musu. Ya yi ta kakaci har sai sun masa kyautar kuɗi. Tana shiga ɗakin ta faɗa kan gado ta zauna ta kafa tagumi. Madun ma kamar fari ya yi ƙiba kaɗan, sannan gashi har da Salim suka fita. Kenan yanzu shi ma Salim ɗin an kai shi kasuwa, su biyu za su haɗu sai yanda suka yi ko kuma sai yanda uwarsu ta ba su umarni. Allah ya sa ma kar a ganta har abada. Ta faɗa a fili ta ƙara jan tsaki. Wannan Balan ma ta tsane shi, amma ta masa dabarar da za ta yi wa Abba ya sallame shi. Kullum kamar su yake yi wa aiki. Maganganun da ya dinga yi wa Madu kirari da su ma ya yau sai ta ji kamar da ita yake, kamar ya san abin da ta yi ne yana tura mata haushi, har wani ƙara ɗaga murya yake yi. Haka ta wuni zuciyarta babu daɗi. To ma sauraron mu, za mu dakata a nan, insha Allahu za mu tashi nan gaba.
A cikin wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, kuma muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron labarin, za a iya danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.